Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wani bidiyo ya jawo wa amaryar Ado Gwanja cece-kuce a bakunan mutane kan abin da ta yi wa 'yar Maimunatu, tsohuwar matar Ado Gwanja. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoto wanda wani faifan bidiyo ya jawo wa matar Ado Gwanja cece-kuce a social media a wannan shagalin bikin na babbar sallah da ake yi. Inda mutane ke jiran kaɗan su hau yayata abu, walau mai kyau ko akasin haka. Inda wani faifan bidiyo ne da aka ɗauki amaryar ta Ado Gwanja da kuma Ado Gwanjan kansa da iyalan nasa a gidan nasa ya tashi hazo. Inda aka zo yin hoton, sai ɗiyar Ado Gwanjan, wato 'yar gidan Maimunatun, ta koma kusa da baban nata, wato Ado Gwanja, ta bar wajen amaryar baban nata. Inda ganin haka sai matar Ado Gwanjan ta jawo ta, ta dawo da ita kusa da ita. Wannan abin da amaryar ta yi shine abin cece-kucen a wajen mutane, inda wasu ke magana mara daɗi a kai, wasu na cewa ai ba ta mata abin da ya dace ne, shi yasa bata shaƙu da ita ba. Sannan wasu ke maganar takalmin da yarinyar ma ta sa, inda a ce mahaifiyarta na gidan bata isa ta sa wannan takalmin ba, domin kuwa ta fi ƙarfin sa wannan takalmin, takalmi duk ya biye mata yawa. Inda yanzu za ku ji bayanin Babiyana akan wannan batun da mutane ke yi, inda ta ce gaskiya mutane ba sa son a zauna lafiya kuma ba sa son gaskiya. Mahaifiyar yarinyar nan tana can ta yi aurenta, za ku tashi hankalinta. Inda ta ce wannan batun da za ta yi akan kowa ne, duk wata ɗiya mace za ka ga ta fi ji da mahaifinta. Haka zalika duk wani ɗiya namiji za ka ga ya fi ji da mahaifinsa. Inda a nan kuma za ku ji bayanin Babiyana abin da ta ce game da masu surutun abin da ya faru a gidan mawaƙin na Ado Gwanja. Ku saurari su bayanin Babiyana.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Yau bari mu leƙa gidan Ado Gwanja akan recent video ɗin na babbar sallah da yake yawo tsakanin matarsa da 'yarsa da kuma shi. Yarinya tana bayan ubanta, sai matar shi ta ɗan janyo ta haka, ta dawo da ita nan, take ɗan faɗa, ba dai wanda zai ce me ta faɗa. To dama naturally 'ya'ya mata kowa ya san su sun fi son babansu. Ko ke kika haifi yarinya, kowa ya san kan cewa 'ya'ya mata sun fi son iyayensu maza, sannan 'ya'ya maza sun fi son iyayensu mata. Wannan is natural. Sannan uwar wani ba za ta taɓa zama daidai da 'yar wani ba. Yawwa, yanzu in 'yarta ce, waye zai kai hankalinsa nan? Kuma almuhim shine duk wanda zai riƙe ɗan kishiya ba mugu ba ne ba. In kuka lura physically, yarinyar nan is not assaulted or something like that. She's not going through any form of assault. Don Allah don Annabi, kuma ku je ku yi aure, ku zauna da mijinku. Ita ma wannan yarinyar yarinya ce karama, she's like a baby, kuma still baby tana kula da baby. Dan ta janyo ta ba wani abu ba ne ba, ba ku san me ya faru ba. Dan ta janyo ta, tunda kuka ga ta janyo ta, Gwanja bai canja fuska ba, bai yi wani abu. Ku me naku a ciki? Da masu cewa takalmin kafarta, takalmin kafarta, ba unguwa za su fita ba, wannan takalmi ne na zaman gida. Don Allah, learn to mind your business. Learn to mind your business. Yar cikin ku ko jikar ku tana gidan mijinta tana zaman aure, alhamdulillah, lafiya kalau. Kun zo kuna throwing shade. Well, all shade sin. Amma ku je ku yi aure, ku yi zama, ku zauna da 'ya'yan kishiya, kafin ku zo ku kuna wasu maganganun. Haba, dan Allah dan Annabi, ba komai ba ne ake magana a kansa. Ba komai ba ne ba ake magana a kansa. Uwar yarinyar nan ta tafi ta yi aurenta, tana can tana zaman ta lafiya a gidan mijinta. Za ku ɗaga mata hankali. Yaushe ake yi wa yarinya mugunta ko an figo ta ko wani abu? Well, ku kuka gani, mu ba mu gani ba. Ku kuka gani, mu ba mu gani ba. Don Allah, learn to mind your business. Always learn to mind your business. Be elegant. Be classy. Just have a little bit of dignity and respect yourself. Ka cire kanka a idon mutane. Like, duh, what's your business? Wasu ku ko auren farko ba ku yi ba. Ba kuna ganin abu. You want to teach people how to live their life. Na ruwanku.
Ina ruwanku? If Gwanja doesn't have any problem with it, why ku kuma za ku yi having problem with it? Mm? Why would you? Abeg, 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 mind your business. Duk wanda ya ga ba zai iya gani ba, go put salt in your eyes. May you go blind. As e dey hot o, if you no wan see, make you go put salt in your eye, blind yourself. Which kind nonsense be this one? Uh-uh. You go go person cartel dey yarn yarn nonsense. When did that one start? Abeg, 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 ku bar mu yi enjoying sallah ɗinmu in peace. Even though nobody give me sallah meat. Uh-uh.
Ga bidiyon dai abin da ya faru a gidan mawaƙi Ado Gwanja yayin da za a ɗauke su hoton bikin sallah, inda wannan abin ya faru. To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.